Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya mana jagora.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum jama'a, yau dai gashi mun zo muku da sirri na hallaka ɓarawo. Sirrin ƙare dangi akan ɓarawo. Wannan sirri duk mutumin da aka yi wa sata in har ya aikata wannan sirrin, ɓarawon sai ya hallaka don ubansa, ko da bai dawo da kayan ba sai ya hallaka. Domin wannan sirrin in ka ga mun ba da shi ma ko kuma mutum in ya yi shi ya tabbatar da cewa abin da aka satan masa muhimmi ne. Domin gaskiya idan ka aikata shi ɓarawon nan zai halaka. Da haka ku daure ku saurari wannan bayani da za mu yi har ya zuwa ƙarshe domin ‘yan uwa musulmi su amfana, sannan kuma ku danna mana kan subscribe da like gami da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idanmu da zarar mun ɗaura. Wannan sirri dai da za mu muku bayani a kansa sirri ne na ƙare dangi akan ɓarawo. Aula an sata maka mashin ko mota ko kuma wani abu ne mai muhimmanci da aka satan maka, insha Allah subhanahu wata'ala idan ka haɗa ka wannan sirri ɗin za a dace cikin ikon Allah da yardan Allah. Insha Allah za mu muku bayani gashi nan kamar haka. Idan an maka sata kuma abin da aka satan maka mai mahimmanci ne, to da zarar an ce an yi satan, to sai kai gaggawa ka samu allon ƙarfe, ka rubuta tabbat yada ƙafa ɗaya. Duk gurin aya sai ka saka as-sariqu, sai ka ɗora shi a kan wuta, sai ka samo barkonon da ake kira da suna tsidau, wani ɗan barkono tsidau, wani ƙananan barkono su ce masa ɗan munci, wani mai zafi, sai ka samo shi ka barbaɗa akan wannan rubutu da ka yi a jikin allon ƙarfe. Bayan ka ɗaura kan wuta, hayaƙin yana tashi, wato bi ma'ana wuta na ƙona shi daga ƙasa. Sai ka yi wurdin wannan tabbat yada ɗin ƙafa 1000. Bi iznillahi subhanahu wata'ala kana zuwa kan ƙarshen na dubun, ɓarawon nan zai halaka, ko kuma ya shiga cikin wani hali wadda dole duk inda yake ya ringa faɗe-faɗe kenan, ni ɗauki kayan wane, ko kuma ya kawo kansa da kansa. Amma wannan sirrin mujarrabun ne, mujarrabun ne. Izinin sa ku mana subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa da kuma yin share ɗin bidiyon mu a kafafen sada zumunta domin ƴan uwa musulmai su ma su gani su amfana. Za mu ƙara maimaita muku wannan sirri ɗin, duk wanda bai gane ma ba ya fahimta dalla-dalla. Sirri ne na ƙare dangi akan ɓarawo da yardan Allah. In an maka sata kuma kayan da aka sata maka mai muhimmanci ne, to da zarar an ce an yi satan, sai ka gaggawa ka samo allon ƙarfe, ka rubuta tabbat yada ƙafa ɗaya. Duk aya sai ka saka as-sariqu, bi ma'ana inda za a sa aya ba a rubuta ayan, za ka rubuta as-sariqu ne kawai a wurin. Sai ka ɗora shi akan wuta, ka samo barkono tsidahu, wasu kuma sukan ce masa ɗan minci, sai ka barbaɗa akan wannan allon ƙarfe ɗin, ka kama wurin tabbat yada ɗin ƙafa 1000. Kana gaban wutan kana wurin tabbat yada, in ka tabbat yada dai ƙafa 1000 za ka yi wurinsa. To kana zuwa na ƙarshe da yardan Allah, cikin ikon Allah, ɓarawon zai halaka. Wannan sirrin mujarrabin ne, mujarrabin ne kuma sadida. Allah kamar tsari da ɓarayi, Allah ka ga tsakaninmu da dukkan wani mugu ko wani
Kasancewar danna kan subscribe da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura.
A wannan channel namu mai albarka domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya. Allah ya sa mu dace. Allah kuma.